Magana ta ƙarshe dangane da wani bidiyo da muka ga da na ga yana yawo, wanda aka ce a garin Bodinga waɗansu mutane wai sun kai wani limami hari a wani masallaci, wai har ma sun kore shi ko sun koro shi. Amma duk wanda ya kalli bidiyon, ya kalli abin da ke faruwa cikin masallacin, ya san wannan bidiyon ƙarya ne. Duk wanda ya kalla, domin masallaci ne wanda ba kowa a ciki, masallaci ne wanda ƙato ne, na Juma'a ne, amma sai aka nuna wasu tsirarun mutane ba su kai su 10 da sanduna a hannunsu da adda suna koran mutane daga cikin masallacin. Abin da ya ƙara samun shakku akan cewa ban gamsu ba, saboda a shafin wanda na gani ne a shafin wani ana ce masa Aliyu Bello. Wannan Aliyu Bello kuma na hannun daman Atiku Abubakar ne. Saboda haka sai na ga shi wannan Aliyu Bello din sai kuma ya zo yake rubuta cewa ba su ji daɗi ba da aka kori liman daga masallaci lokacin da wai ya kamfen ga jam'iyya mai mulki kenan. Sannan wai amma wai suna ba wa limamai shawara wai su kiyaye yin kamfen a masallatai. To yanzu da Allah, tambayar da nake yi ga mutanen Atiku Abubakar, aka ce wai kuma kuna neman malamai guda 1000, to a ina za su yi muku kamfen din? A ɗakunan matansu? In dai kai ko waɗannan yaran Atiku kuna fasta wancan masallacin wanda kuka ce wai an kori mutane, an kori liman na duk wanda ya san me yake yi, in ya kare wannan abin kallo, ya san wala ƙarya kuke yi. Wannan abin ni ban ma yadda ya faru ba, domin me mutane ne ba aka nuna su, ku ne kuka haɗa fim. Eh, ba AI bane, a gaske ne, amma fim ne aka nuna. Wai abin da ake so a nuna shine sun tsorata watakila saboda wai sun ga malamai, waɗancan malaman da aka ce wai guda 500 za su yi tallan Tinubu, sai aka haɗa wannan fim ɗin. Wai ga ma wani liman watakila ya je na tallan Tinubu ɗin, wai an kore shi wai daga masallaci, wai an rufe shi da duka a garin Bodinga. Aka hasko wani masallaci ga wasu mutane, fim dai kawai. To wannan dai wanda na gani a shafin wannan Aliyu Bello ɗin, wallahi fim ne. In dai ku ba fim bane, gaske ne, to kuma yan Atiku da kuke neman malamai 1000, a ina za su tallata ku? Sannan shawara ga malamai, shawara ga malamai a taƙaice, in kun ɗau shawara ta taimako amfani. Idan ba ku ɗau shawara ta ba kuma, za ku ci gaba da shan wahala a wannan tafiyar da ake yi ta 'yan siyasa, su kirawo ku a can, su kira ku a can. Na farko, duk malamin da ya san bai da ra'ayin ya hudda da 'yan siyasa, bai da ra'ayin ya hudda siyasa, idan aka zo irin taron da aka yi a Jigawa, aka ce in aka nuno shi aka ci mutuncinsa, zai ji bai ji daɗi ba, zai ji da ya sani bai je ba. To shawarar da zan baku, duk malamin da ya san yana hudda da 'yan siyasa a ɓoye ba a sani ba, to ya ci gaba da yi da su a ɓoye. In an kira shi taro, ya ce musu ba zai zo ba. In sun kira ka taron su na siyasa, in sun kira ka taro, ka ce ba za ka zo ba. Domin a yanzu an zo gabar da ko ku biyar, in dai ɗan siyasa ya kira ku a matsayin ku na malaman addini, kuka yi magana da shi a matsayinsa na ɗan siyasa, musamman ɗan majalisar jiha, sanata, gwamna, minista, wallahi ko iya ku biyar ne a yanzu ya zo kuka yi magana da shi, to ka'ida ne ku sani cewa maganar siyasa aka yi. Domin yaudarar kai ne a matsayinka na malami, wai a wannan rutsin idan a baya an kikkirawo ku tarurruka ba a yi muku maganar siyasa ba, to yaudarar kai ne a yanzu a kira ka wani taro a matsayinka na malami, wai ka ji a ranka cewa ba taron siyasa ba ne, wallahi ka yaudar kanka. Wannan yaudarar kai ne, ƙarya ce kuma. To shine shawara, in dai da gaske kake har ga Allah, har a ranka kai baka fatan ka tallata siyasar kowa, kuma baka yadda ba za ka yi siyasa ba, baka son a hasko ka dan kan girman ka ya zube kamar yadda kuke faɗa, to in an kira ka taro, kar ka sake zuwa. Amma duk malamin da aka kira shi taro sai ya zo, bayan an yi taron aka yi bidiyo aka watsa, wai kuma sai da daga baya wai sai yake cewa wai shi an ha'ince shi, ba a kyauta masa ba, kai ka ha'inci kanka. Na rantse da Allah, ni zan gaya maka gaskiya. Shi yasa idan maganin ayi kar a fara, in kun san ba ku yadda da harkar ba, ba ku yadda da tafiyar ba, to an kira ku kar ku je. Amma in dai kun je, to ku ji a ranku cewa kowace wacce. Shi yasa mu ba wanda ya isa mu munafunce shi. Duk wanda ɗan siyasa ne, in dai muna mu'amala da shi, in dai kira mu mun je muka yi maganar siyasa da shi, in mun ji a ranmu cewa za mu taimake shi a harkar takararsa, a harkar siyasarsa, in dai mun yadda da wannan, babu wani ɗa da mace ta tsuguna ta haifa wanda ya isa ya mana barazana, wanda ya isa ya buɗe mana ido ko kuma ya kafe mu a social media wai muna shakkarsa, wai wanda muke tunanin cewa wai in ya ga mun ce mu wane muke, wai shi ya isa mu shakkarsa. Wallahi wannan ɗan babu shi, ba a yi shi ba. Yana da kyau malamai ku sani magana kan 'yan siyasa, duk wanda a cikin ku in dan Allah yake yi, to kada ruɗin 'yan iska.
Ya sa ka ji a ranka cewa wai bara ka fasa, bara ka janye. In ko ba dan Allah kake ba, dan aljihunka kake yi. Kan rudin wani dan iska ya sa wai saboda kana yi ma dan aljihunka wai ka fasa. Ka ji a ranka cewa kurin yi za ka yi dan aljihunka, dan ka amfani kanka. A misali, wai dan aljihunka ba ka ji za ka yi kenan. Ba na ce wai ka je ka yi dan aljihunka ba, amma in dan shi kake, shi ma wanda yake zare ma ido a social media yake zagin ka, shi ma dan aljihunsa yake. Jama'a, duka fa mutane, duka fa yi ake yi duka dan abin da za a samu, duka yi ake dan yanki ya tsira, dan kowa ya tsira. Magana ce ta ya za a yi. Masu kyakkyawar zuciyar kenan suna yi ne ya za a yi a fita daga matsalolin da ake ciki. Na farko, matsalar rashin tsaro, kowa ya zauna lafiya. Ba shine in an zauna lafiya shikenan kowa zai zauna cikin salama ba? Ina ba shi ne ake so ba. Bayan wannan kuma, ya za a fita daga cikin talauci? In an fita daga cikin talauci, me kuma ake buƙata? Kowa ya ji aljihunsa yayi nauyi. Duka fa magana kenan. Wai a lokacin da kowa wannan shine manufarsa, mutanen kirkin kenan. Kai dan me wani ya isa ya zo ya zare maka ido? Saboda haka mu babu wani ɗa da ya isa. Duk inda muka nufa, in mun yadda mun nufa nan gurin, na rantse da Allah babu wani wanda ya isa mutu. Wallahi wanda yake tunanin zai wata barazana ya ji da kyau. Ba wanda muke shakka. Yadda ranka ɗaya ne, ranmu ɗaya ne. Yadda uwarka haihuwarka ta haka, mu ma iyayen mu haihuwar mu suka yi. Yadda kake sunan ka wane, mu ma sunan mu su wane. Yadda kake jin a ranka akwai ɗan takarar da watakila shine naka, mu ma muna jin a ranmu akwai ɗan takarar da shine namu. Saboda haka baka isa ba, baka kai ba, ƙarya kuma kake yi. Illa iyakaci in kai mana abin da muna ganin kawai ba za mu iya yadda da shi ba, ba za mu iya mu mai maka da martani a social media ba. Idan muna da wata hanyar da za mu ɗauki mataki, mu ɗau mataki kanka a shari'ance, mu ɗauka. Wannan shine gaskiyar magana. Saboda haka da wannan nake ba da shawara ga malamai: duk wanda bai da ra'ayin siyasa, bai yarda da tafiyar ba, bai yarda da harkar ba, in 'yan siyasa sun kira ka karkaji. Wanda ko duk aka kira shi ya je, kada ya ƙara fitowa ya ce wai shi bai san haka ba ne, amma yanzu ya je, saboda haka ba a yi haka da shi ba. Wannan maganar ba haka take ba. Saboda haka mun gaya muku gaskiya, mun ba ku shawara. Wannan shine magana ta gaskiya. Idan kun ɗau shawarar mu, shikenan kun yi firi. Waɗanda kenan suke fitowa, waɗanda suke jin cewa harkar ba ta yi musu ba, ba za su yi ba. Amma in ka ji ka yadda za ka yi, saboda haka ka zama ɗan lata kafuna laumata la'im, kar wani shege ya tsorata ka. Yadda yake zara ido, kai ma ka iya, kai ma fito ka zara ido. In ga baka shirya ba, koma gefe ka noke, koma zauren ka ci gaba da abin da ya dame ka. Allah subhanahu wataala ya nuna mana gaskiya ya ba mu ikon bi, ya nuna mana ƙarya ya ba mu ikon kauce.